Mutumin da bai iya gyaran gona ɗaya ba, za a ce a ɗauki gona 30 da wani abu a bashi, wai a ce ana son ya gyara su. To in ba wata manufa ba yadda za a yi, na ce ban iyawa, kuma a zo a sake bani, kamar a bani abu ɗaya. Na ce ban iya, kuma a sake ɗaukar 30 da wani abu a bani, a ce ƙarƙashi na suke, kuma ana son in gyara su, na ce ban iya ɗaya. Domin duk abin da za a yi, Matawalle nuna cewa bai iya yi, ya nuna bai iya yi. To saboda haka wannan abun manufa ce wadda cikin manufofin da muka gani, ba da sanin gwamna ba, ba da izini ne ba, an turo shi ɗan gidan Malam Ahmad Gumi domin ya zo ya sulhu da 'yan ta'adda, wanda wannan abun kuskure ne. A matsayin gwamnan jihar Zamfara bai sani ba, majalisar jihar Zamfara ba ta sani ba, babu wani jami'in tsaro wanda ya shafi jihar Zamfara wanda zai ce maka ya san da cewa ya san da sanin za su zo.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Farar Aniya Laya. Shirin Farar Aniya Laya, kamar yadda aka saba, shiri ne da ya saba leƙa lungu da saƙon gidajen 'yan siyasa domin kalato muku irin wainar da ake toyawa a nan jihar Zamfara da ma sauran jihohi maƙota. Har ila yau muna tare da wani matashin ɗan siyasa wanda kusan shi ma ba baƙo ba ne a cikin wannan kafa, ya sha fitowa cikin wannan wato tasha yana bayyana waɗansu bayanai muhimmai dangane da siyasar jihar Zamfara. Wannan ba kowa ba ne, shine Honorable Bello Hussaini Magamin Diddi daga ƙaramar hukumar mulkin Maradun. Honorable Bello, muna maka barka da zuwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Ashiru da 'yan uwa masu sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci, ina miƙa saƙon barka da Juma'a a al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya.
Na'am. To ga ka ka shigo wannan shiri, wani lokaci akan ji mu da kai ta wayar tarho kai tsaye muna tattaunawa, to yau kuma takanas ta Kano ka ainihin tattako, ka yi tattaki har zuwa a ofishinmu domin mu ainihin naɗe wannan shiri kai tsaye tare da kai. Kamar ta ina za ka ainihin soma share fagen wannan shiri da za ka gabatar a wannan lokaci?
To alhamdulillah, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, na sha kira a waya a kowane lokaci domin tofa albarkacin bakina akan abin da ya shafi siyasar jihar Zamfara da kuma al'ummar jihar Zamfara. Abu na farko wanda nake son in fara da shi akan abin da ya shahi jihar Zamfara da kuma shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara, ka sani al'ummar jihar Zamfara sun yi tsaye, sun yi ruwa, sun yi tsaki, sun ɓata lokacinsu domin ganin Allah ya baka nasara a zaɓen da ya gabata. Wanda mu mun sani, mu muka yi yawon neman yaƙin neman zaɓe a ward ward, a local government, a ko'ina, duk inda ake zuwa mun zo domin yaɗa manufarka wadda muka ji ka faɗa daga bakinka, wadda kuma ka rubuta da kanka, wadda ka ce na farko akwai tsaro wanda shi za ka ba shi muhimmanci, wanda tsakanin da Allah al'ummar jihar Zamfara suna cikin wani hali na wanda ya ɓaci, ya kai ya ɓaci, wanda halin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki, wanda babu tsaro. Duk jihar Zamfara babu wata local government da za a ce maka akwai tsaro. Wannan duk wanda zai ce maka akwai tsaro, wannan magana ce ta ƙarya. Wanda ina so in ƙara kira ga gwamnan jihar Zamfara ya sani al'ummar jihar Zamfara har gobe suna masa uzuri akan abin da ya shafi matsalar tsaro, domin babu abin da aka zaɓi Dauda ya yi ba a ce tsaro. Tsaron nan idan shi kaɗai Dauda Allah ya baka nasara ta kawo ƙarshe ne, wallahi tallahi babu inda babu zuwa mai bugun akan gwamnan mu ga abin da yi. Amma duk abin da za ka yi ma jihar Zamfara, in dai babu tsaro, wallahi tallahi babu inda za mu iya zuwa mu faɗi cewa ai Dauda gwamnan mu yayi kaza, yayi kaza. Domin me? Shi dai tsaron nan shi dai ne talaka da ya zaɓe ka shi yake nema. Talaka da ya zaɓe ka tsaron nan kawai yake so. Bai zaɓe ka ba dan ka bashi kuɗi, bai zaɓe ka ba dan ka yi masa hanya, bai ko ka yi in gaya maka abin da ya shafi makaranta da asibiti. In babu tsaro babu inda za ka tsaya ka gina makaranta, Babu inda za ka tahiya ka zauna ka ce wai gashi za ka gina asibiti. Domin akwai tsaro, duk wannan abubuwan za su faru.
Honorable, Gwamna Dauda yana ƙoƙari sosai wurin, kamar da ake gani, wajen ganin cewa an samar da tsaro a jihar Zamfara, wanda yake tun farkon hawan shi ya kafa runduna ta askarawa wanda aka horar da su domin taimakawa sauran jami'an tsaron da gwamnati ke turawa wajen ganin an yaƙi ta'addancin nan. A sannan kuma a baya-bayan nan ma mun ji cewa ya yi tafiya tare da sauran gwamnonin arewacin Najeriya zuwa ƙasar Amurka domin dai tattauna al'amura da suka shafi wannan tsaro ɗin. Ba ka ganin cewa yana iya bakin ƙoƙarin shi, akwai waɗanda ya kamata su ma su sanya hannu su mara mashi ba don ganin cewa wannan nasarar ta samu?
Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, Dauda yana iya ta ƙoƙari. Domin me? Idan a ce baya yi, ai ba yadda za a mu kira shi da cewa ga yanda ya kamata a yi. Domin ganin yana yin ne shi yasa muke ƙara ba da shawarwari akan abin da ya kamata a duƙufa a bashi ƙarfi sosai, domin inda a ce baya yi, ai ba mu ta kira ne. Yanzu akwai waɗanda an ba su muƙami har na minista, akan ƙaramin ministan tsaro, tsohon gwamna mai murhun gawai Matawallen Maradun. Ai minista aka bashi, ba dan komai aka bashi minista ba sai dan wata manufa mun sani. Kuma yanzu kana gani.
Wace manufa ce wannan?
A manufa kawai don a samu matsala ga gwamnatin Dauda. Mu mun sani, domin ba haka ba, ba yadda za a yi mutumin da bai iya gyaran gona ɗaya ba za a ce a ɗauki gona 30 da wani abu a bashi, wai a ce ana so ya gyara su. To in ba wata manufa, ba yadda za a yi na ce ban iyawa kuma a zo a sake bani, kamar a bani abu ɗaya, na ce ban iya, kuma a sake ɗaukar 30 da wani abu a bani, a ce ƙarƙashi na suke, kuma ana son in gyara su, na ce ban iya ɗaya. Domin duk abin da za a yi, Matawalle nuna cewa bai iya yi, ya nuna bai iya yi. To saboda haka wannan abun manufa ce wadda cikin manufofin da muka gani, ba da sanin gwamna ba, ba da izini ne ba, an turo shi ɗan gidan Malam Ahmad Gumi domin ya zo ya sulhu da 'yan ta'adda, wanda wannan abun kuskure ne. A matsayin gwamnan jihar Zamfara bai sani ba, majalisar jihar Zamfara ba ta sani ba, babu wani jami'in tsaro wanda ya shafi jihar Zamfara wanda zai ce maka ya san da cewa ya san da sanin za su zo. So alhamdulillah, su 'yan majalisun jihar Zamfara sun yi ƙoƙari da suka yi fatali da wannan abun, wanda har suka zo suka yi zama emergency, wanda za a cewa sun yi zama kuma sun nuna Yauwa, wanda sun nuna damuwarsu akan wannan abun da ya faru na tura su mutane domin su zo su sulhu da 'yan ta'adda.
Zaman gaugawa kenan.
Wannan abun mugun mugun kuskure ne. Gwamnan jiha ya ce ba ya sulhu da 'yan ta'adda, kuma mun san yana iya kai ƙoƙari ne akan abin da zai yi. Illa abin da muke ƙara cewa, Dauda ya jajirce.
Wato ba ka ganin cewa ga ainihin irin mai abu ya rantsi mara abu ya rantsi, shi gwamna ya ce baya sulhu, can kuma ƙarƙashin ko a ce daga sama su suna ƙoƙarin yin sulhu, su ba ka ganin cewa wannan dambarwar da take tsakanin su za ta iya sa abubuwa su rincaɓe har tsaron nan ya kasa samuwa?
To inda babban kuskure yake, ita kanta federal, a shi yawun shugaban sojoji da kuma shi yawun shi shugaban ƙasa, ko yaushe suna faɗin cewa ba a sulhu, amma sai su dawo suna yin abu cikin ƙarƙashin ƙasa wanda ita gwamnatin jiha bata san da shi ba. Wannan kuskure ne. In suka ce ba sulhun nan, yadda suka ce ba sulhun nan, to a ci gaba babu sulhun nan, sai a zo a yaƙi mutanen nan. Domin yanzu idan ka lura, hatta da jirgin da in aka samu attack wani wuri na 'yan ta'addan nan a kai hari, jirgin nan ya je ya wace mutanen nan, an daina. Sojojin nan ma na wurare da dama ana ciccire su, wanda kuskure ne. Yanzu ka kalli gari na Magamin Diddi, an shafe wata 1 ko wata 2 haka an cire sojoji ba gaira ba dalili. Akwai garuruwa daban-daban na cikin jihar Zamfara ana ciccire sojojin nan, kuma ita gwamnatin tarayya tana cewa za ta taimaki gwamnatin jihar Zamfara akan abin da ya shafi tsaron nan, wanda mu ba mu ga haka ba. In sulhu suka so a yi, shi gwamna ya ce bai sulhu, to su gaya mana. Shi kuma gwamna idan ya ce bai sulhu, to su kuma sauran CPG ɗin nan da ba su da kayan aiki, a taimake su a ba su kayan aiki. Domin rashin kayan aiki, yanzu a dubi kamar babban gari inda za a ɗauko mutum 11 ko mutum 12 ko 15, an ɗauko su an ba su bindiga guda uku. To ya za a bindiga guda uku ta yi yaƙi mutanen da suke da AK-47, 49, da ka bindiga ma mai harbin jirgi suna da ita? To ya za a yi a ce wannan mutanen a ce suna iya wani abu?
A gwamnatin tarayya ta turo wakilai kamar da ka faɗa cewa domin a yi sulhu, kuma gwamnatin jiha ta ce ba a sulhu. Shin yaya kake ganin wannan abu me zai haifar a jihar Zamfara?
To abin da zai haifar, In dai su gwamnatin tarayya ta yarda da cewa talakawan jihar Zamfara sun zaɓe ta, kuma in ta yarda da cewa ita 'yan ta'adda ba su fi ƙarhinta ba, to maganar da aka yi, babu yadda za a yi a yi sulhu da mutumin da shi bai yarda da cewa kai mutumin kirki ba ne. Domin me? In sulhu za a yi, mutanen nan a bari sai an yaƙe su, an yi ƙarhin su, wanda har su da kansu za su kawo kansu. A yanzu wannan, in kan lura da duk wannan har-haren da suke kawo na baya bayan nan, suna yi ne domin a gane cewa suna da ƙarfi, kuma wallahi tallahi ba su da wani ƙarfi. In gwamnati ta sa kanta akan cewa za ta yaƙi mutanen nan, na rantse da Allah, sati dai wallahi sai ka mamaki cikin jihar Zamfara. Kai, na tabbatar maka cikin Najeriya Boko Haram bai kare ba, bama bamai suke kaiwa, suna tura, suna je suna harba mutane. Gashi nan yanzu Boko Haram ya zama tarihi, an yi ƙarfin su. Ai ba sulhu aka yi da su ba, yaƙar su aka yi. Daga bayan an yaƙe su, sai aka ce musu in suna son su a yahe musu, su to su tuba. To saboda haka gwamnatin tarayya ba ta da hurumin da za ta zuwa ta ce gwamna ya ce bai sulhu da 'yan ta'adda. Domin me? An yi sulhu nan so ɗaya, an yi so biyu, an yi so uku, duk babu alfanun da ya kawo. Saboda haka babu yi dalilin da za a cewa gwamna ya yarda da sulhu irin wannan sulhu na ɗaukar kuɗi a ba 'yan ta'adda. So in za a yaƙi mutanen nan, gwamnatin tarayya ta hito ta nuna cewa a yaƙi mutanen nan. Kuma su kansu sanatocin da muke da suwa, akwai sanatoci waɗanda ba su da amfanin komai. In ka kalli Sanata Yari, duk abubuwan da za a cewa Sanata Yari yana yi, da wuya ka ga Sanata Yari ya tashi ya miƙe ya ba da motion akan abin da ya shafi tsaro, da wuya. Kuma ana kai attack attack. Ai Maradun Local Government yanki ne ce, Bakura yanki ne ce. In ka kalli su Mafara da ina, duk babu inda ba a kai attack, amma da wuya Sanata Yari ya miƙe ya ce ana abin nan. In ka kalli wannan ɗan majalisar tarayya something Yarima, shi kan shi in ka kalli, baka taba ganin wani zama nashi a majalisa wanda aka yi ya tashi ya ba da motion akan tsaro ba. In ka kalli something wannan dan Talatan Mafara, wanda yake wakiltar Talatan Mafara da Anka, shi kai ne, in ka kalli babu wani zama da za ka kalli cewa ya yi wani abu. In ka kalli su Sanin Jaji, duk suna tallafa mutane ne ta kuɗi, su ba su wani kuɗi da sauransu, amma ba su tashi su nace kamar yadda Kabiru Ahmadu Mai Palace yake nacewa akan sai an yi abin da ya kamata akan tsaro. In ka kalli shi wannan sanatan shi ma na Ƙaura, shi kanshi babu abin da yake akan abin da ya shafi tsaro. In ka kalli shi ma wannan dan majalisar dan gida Ahmad Gumi, shi kanshi babu abin da yake nacewa akan abin da ya shafi tsaro. So saboda haka yan majalisun tarayya, yan majalisun senate, yan majalisun dokoki su nace akan abin da ya shafi a taimaki jihar Zamfara ta hita daga halin da ke ciki, domin jihar Zamfara ita dai ce za ku tuwa ku ce kuna tunkawo, kuna wannan ɗinta, kuna wakiltarta, kuma al'umman da su kuke cewa kuna wakilta. So in ya zan an ce an kashe al'umman nan, ba za ku zo ku ce ya zaɓe har ku zama wata ciyar. Saboda haka su sanatoci da 'yan majalisun tarayya da na jihohi su yi ƙoƙari akan abin da ya kamata su yi, wanda suke da ƙarfi su yi, wanda suke da ƙarfi su ɗebi kuɗaɗensu su baya a yi, wanda suka iya tashi majalisa su yi, su yi domin ganin jihar Zamfara ta zauna lafiya.
Honorable Bello Magami, a ƙaramin ministan tsaro, kamar da ka ambato, a tsohon gwamna a Dr. Bello Matawalle Maradun, a kwana-kwanan nan ko baya bayan nan, ƙaramin hukumar mulkin shi ko ma ya fashe ta Maradun tana daga cikin ƙananan hukumomin da suke cikin tashin hankali mafi muni na hare-haren 'yan bindiga, wanda har fada sarkin Maradun an kai farmaki ba a samu nasara a ɗaukar sarkin ba. Shin a matsayin shi na ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro, wanda yake wannan abun ya rata a wayan shi, shin wace rawa yake takawa wajen tsaron jihar Zamfara da ma sauran jihohin arewacin Najeriya?
To alhamdulillah, kai ma ɗan jihar Zamfara ne, in dai Matawalle yana taka rawa akan abin da ya shafi tsaro ka sani, in ko baya taka mu ka sani. So magana ta gaskiya, ni ban san wata rawa da Matawalle yake takawa ba akan abin da ya shafi tsaro, domin da na ganta da na faɗi. Abin da nake gaya maka, ita Maradun kanta cikin gari ne, sai da aka wuce har gida ne fa, aka je aka samu har gidan emir, duk abin da aka yi aka yi. Amma daren nan duk abin da aka yi sojoji sun sani, ko ba mu ga wani gudu kai shi kan shi ma ya turo mutane a madadi ne yana jajanta mutanen jihar Zamfara ko kuma mutanen ƙaramin hukumar mulkin Maradun, bai haka ba. In ka kalli hanyar Maradun, in ka daga Maradun da ɗan Baza ma zuwa Maradun, hanyar ta mutu, dan da ƙarfe 4 ta yi maka baka wuce ba, to baka saka wuce ba sai da jami'an tsaro. In ka kalli hanyar Magami, Hanyar Magami ko yanzu sahiya ta waye, wallahi tallahi baka saka wuce ba, kana kwanci lafiya, zaman ka lafiya. In ka wuce, in ka hito daga Magami za ka Maradun, Allah ya kiyaye. In ka hito daga Maradun za ka Magami zuwa Faru ma annan ta mutu, babu wani mahaluki wanda ya isa ya bi ta zaman yanzu. Ko mutunan Magami ya bi ta ya Faru, ko kuma mutunan Faru ya biyo ta yiwo Magami ya wuce Maradun, wallahi babu wannan mahaluki, saboda hanyar ta mutu. Yan ta'adda su suke cin karansu babu babbaka. Kuma gwamnatin jihar Zamfara ta sani, kuma shi ƙaramin minista ya sani. Kai hasali ma ƙaramin minista ranar da lokacin da ya zo akan abin da ya shafi zaɓe, yana cikin Maradun aka kai attack Aljimma, aka kashe mutane. Ya sani abin da ɗaya ɗauka baya ba da 300,000, amma bai nuna shi minista ba ne. Domin me? Wallahi tallahi mutuwar yana da kuskure akan abin da ya shafi matsalar tsaro. In yana tashi ya tashi, in yana yi ne domin wai a ɓata mulkin wannan gwamnan domin shi ya zo ya yi kamfe, na rantse da Allah, tunda ba zaune haka kawai yake ba, talakawan jihar Zamfara sun san me an mukami ne, kuma sun san abin da ya iya yi, kuma sun san abin da ya kamata ya bai yi ba. To alhamdulillah, akwai lokaci za a haɗu da shi, kuma zai zo ya nuna cewa akwai buƙatar da yake so cikin jihar Zamfara, balantana ma mahaifa ta Maradun.
Honorable Bello, a idan muka dubi ɓangaren abin da ya shafi siyasa, a gwamnatin jihar Zamfara a makon nan da ya gabata ta ƙara ma shugabannin ƙananan hukumomi na riƙo, wato kantomomi, a wa'adin makonni ko in ce watanni 6, wanda yake watanni 6 da ta ba su daga farko ta tabbatar da cewa idan suka kammala za a gudanar da zaɓe domin wasu su ainihin a maye gurbin su su yi ci gaba da ayyuka. To amma kawai kwatsam sai aka ji cewar an ƙara musu waɗannan watanni sama da waɗanda suka gabata. Shin me za ka ce dangane da wannan?
To wannan abun da ya faru babban kuskure kuma babban matsala ce ga siyasar jihar Zamfara. Domin me? Mutumin da ka zo ka ɗora shi akan cewa ka ba shi wata 6, so watan nan 6 ka tara mutane magoya baya da 'yan siyasa da talakawa, ka ce ka ba mutanen nan wata 6, kuma cikin wata 6 nan da kai faɗi ka ce idan duk wanda bai yi abun ƙwarai ba, kan rance da Allah, wallahi kai za ka sauke shi. Kuma mun gani, kuma ya sani, an gaya mai komai, an nuna mai na cewa mutanen sun yi abin da bai kamata ba, tun daga abin da ya shafi takin da ya bayar ba su raba shi ba, sun kai abin da sun ka gaya masu daɗi sun ka bayar. Kuma abin da ya shafi tallafin Dangote ya bayar, sun kai abin da sun haga dama. Abin da ya shafi tallafin da ita matar gwamna ta bayar, sun kai abin da sun haga dama. Kuma an gaya mai hatta da injinonan nan, akwai kantoman da an kama da injinona da taki zai taya a sai da su, an ka kame su, an ka gaya mai, kuma ya sani shi gwamnan, kuma ya faɗa cewa duk wanda aka kama ya yi ba daidai ba zai cire shi, ya rance zai cire shi, kuma ya rance da cewa in sun yi wata 6 zai sauke su, a je a shiga zaɓe, duk wanda Allah ya ba za a zaɓe shi kamar yadda shi ma talakawa suka zaɓe shi. Alhamdulillah, mai daraja gwamna, ka sani talakawan jihar Zamfara daga haka suka gane shugabansu mai alkawari ne ko ba mai alkawari ba. Wannan ba sai na fassara shi ba. In gwamna ya cika alkawari ya sani, in ko bai cika ba ya sani. Amma dai ƙara ma kantomomi wa'adin wata 6 kuskure ne a siyasa, domin ba mu ga abin da suka yi ba.
Menene kiranka na ƙarshe?
Kira na ga gwamnan jihar Zamfara, dawo a dubi 'yan siyasa. Domin har yanzu gwamnati ne babu ɗan siyasa, bai gina 'yan siyasa ba. In ka kalli mu kan munan da muke ta wannan faɗi tashin, tun ba a ganin fuskokin mu an kan fara ganin fuskokin mu, kuma har yanzu talakawa musu haka ne. In ka kalli Bungudu, muna da shugaban matasa jagaba, jagaban matasan Bungudu. Ka kalli Bazamfare, S Naira, S Naira har Matawalle ya tura a nemo shi kwana 19 lokacin Matawalle yana gwamna, bai sai yawo cikin Gusau ba. Amma har yanzu an mai appointment ya kai shida za a haɗa shi da gwamna, amma har yanzu abun ya ci tura. In ka kalli ba Allah na sarkin yaƙi, babu wani attack ba a kawo mai ba akan kare muradin gwamna da yake yi, amma ba a yi komi ba har yanzu. In ka taɓa kwamishina kuka, in ka taɓa kantoma kuka, kowa kuka, kowa sai ce ba a bashi, kuma ƙarya suke, wallahi ana basu. Domin Matawalle miliyan 5 yake ba kantomomi, shi wa wannan gwamnan naira miliyan 20 yake ɗauka yana basu. Domin in ba a basu, wallahi ƙarya suke, ba su canza fuskokinsu. Ai ba haka aka naɗa su ba.
Duk wanda a cikin gwamnatin Dauda, wallahi ya canza riga. Duk wanda an kama wani appointment ya canza riga. Magana wai mutum ya ce ba a bashi ko bai da shi, ƙarya ya kai, ƙarya ya kai, ƙarya ya kai. Kuma ina kira ga su kantomomi su ji tsoron Allah, kuma Allah Ubangiji ya isa mu mai daraja gwamna a gare su. In ba su gyara ba, Allah ka raba mu da su. In kuma sun gyara, Allah ya shirya su.
Masu kallo da sauraron mu, a nan za mu dakata da wannan shiri, sai kuma ku tara a wani lokaci domin ganin wani shirin da kuma wani bakon da za mu gayyato a cikin wannan shiri ɗin. A madadin wanda ya ɗauki wannan shiri da kuma tace shi ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, duka duka Ashiru Lol na goma ruwan ɗore yake cewa ma'asala.